Idan mijinki zai fita aiki, ki tabbata kin tashi da safe, kin yi wanka kafin nan ki riga shi tashi. Ki sheƙa wankanki, ki sa ƙananan kaya idan mijinki mai sha'awan ƙananan kaya ne. Ki sa ɗan guntun bum short ɗinki da ƴar ƙaramar riga, crop top ko kuma crop top ko mai kaman brazier nan ki saka. In dama Allah ya azurta ki da manya-manyan ɗuwawu, ki jijji, ki dinga tafiya yanda za ki dinga kaɗa masa tunaninsa. Kar ki zo ki ce za ki tashi mijinki a bacci kina dukan shi kina, "A wane wane tashi." Ba haka ake tashin miji daga bacci ba. Idan mijinki na bacci, kin fito daga wankan nan, son samu ne kin haɗa masa ruwa, ki riga shi yin wankan sai ki ɗaura towel a jikinki, ya zamana jikinki da akwai ɗan danshi danshin ruwa. Sai ki zo kin riga dama kin haɗa masa nasa ruwan a bayan gida. Sai ki zo ki kwanta a jikinsa, ki sanya harshenki a cikin kunnensa, ki dinga wasa da harshenki a hankali, za ki ga yana kaɗa kai, yana juyawa a hankali, yana motsawa. In kika ga haka, sai ki ɗan hura masa iska a kan fuskarsa. In ya buɗe fuska, za ki ga yana buɗe idonsa a hankali. Ki yi kissing bakinsa. Kar ki damu wai cewa mijinki yanzu ya tashi ai bai yi brush ba, bakin shi dai wani iri, a'a. Ki haɗa bakin shi da nasa, ki daure, ki tsotsi bakinsa. Kina a haka ki fito da harshenki kina tafiya a kan wuyansa da saman fuskarsa a hankali kina sosa kansa har ya gama buɗe idonsa ya warware. Za ki ga wannan mijin ya yi juyo da ke, ya kwanta a kanki yana kallon ki yana murmushin daɗi. Kin ga jikinki da wannan ruwan, ki ɗan romancing ɗin shi kaɗan, sai ki kai shi. In ma wankan za ki sake yi, ki kai shi bayan gida ku sake yi, ki yi sake yin wankan tare da shi. Ki masa nasa ya fita tas. Idan kuma ba sakewa za ki ba, sai ki raka sa bayan gidan cikin wasa da dariya kina wasa da shi, sai ki sa shi ya yi wanka. Idan ya fito, ki goge masa jikinsa, ki shafa masa mai, ki sanya masa kaya da turaruka masu daɗi, ki feshe shi. Kina mai masa addu'a da shagwaɓa. Kina, "Baby, 'yan biyunka suna missing ɗinka, kaza kaza," kina ɗan nuna masa, ki ce masa, "Darling, nono na na min ƙaiƙayi." Ko kuma in ma ba ki ce nono ba, ki ce, "Kaga abubuwan ka ƙaiƙayi suke neman ka suke yi. Ka ɗan sha kafin ka tafi." Ki dinga ɗan tarairaya, ki fito masa da nonon ƙwalli ɗaya, kina nuna masa kan nonon a matsayin yana miki ƙaiƙayi ko wani abu. A haka za ki ga yana sa hannu su ce, "Baby, ka ɗan sha mun." A haka in kika ciyar da shi, in kika fara romancing ɗin mijinki, idan kika ci mijinki da safe, zai tafi har ya fita ya je ya dawo yana cikin farin ciki. Yana da kyau ku dinga cin mazajenku da safe, da safe kafin su fita. Miji ya shirya, ki bi shi da shagwaɓa da karairaya idan dai lokacin fita aikinsa bai ƙure masa ba. Kin san cin gindi da safe shine kafi shayi. Zai ƙara masa ƙaimi da farin ciki, zai fita cikin farin ciki ya dawo cikin farin ciki. Ki ba shi ya sha da ya ci da kyau yanda ya dace, ki ci sa yanda ya dace. Ki hau kansa, ki mummurza, ki yi sukuwa a kansa, ki shashsha nononsa, ki masa abubuwan da idan ya tafi ba zai manta da ke ba. Zai dinga tuna ki, ya dinga in ya lashi bakinsa, ya tuna da irin salon kiss ɗin da kika masa da safe. Kin sha buran nan, kin kashe masa duk wata ƙishin ruwa da zai fita da ita taki. In ya dawo ma a haka za ki sake taransa da karairayarki da komai da shagwaɓarki, kin sake wani wankan, kin shashafa kayan kwalliyanki, kin fiffesa su turare, kin sa kaya mai jan hankali. Ko da yaushe ki ba wa mijinki abin da ya dace. Ki lura da lokacin da yake cikin farin ciki da lokacin da baya cikin farin ciki. Ki lura da abubuwan da suke sa shi annashuwa da farin ciki da waɗanda suke ɓata mashi rai domin ki kiyaye su. Su maza 'yan tarairaya ne. Idan kika tarairayi abinki, kin huta, ba wacce za ta iya ƙwace miki shi. Amma in kika yi riƙon sakainar kashi da shi, mata da yawa ga su nan nema suke, da na arziki da waɗanda ba na arziki ba, na tsiya. Duk in yayi sake, kika yi sake, ƙwace shi za su yi.
Ki ga mijinki ana cinsa a wani guri, ke kuma ya dawo ya dinga ganin ki posta saboda me? Baki iya ci ba, ya gwammace ya je wata ta ci shi a waje a kanki. Saboda in ya ci ki ma ba abin da zai ji. Ba daɗin ki zai ji ba, ke ba iya salo ba, ke ba ni'ima ba, ke ba komai ba. Mata, ku buɗe idonku ku farka. Yanzu rayuwa ba haka ake yi ba.